Lallai kamun CEDEAO ta yi zama ran Lahadi, mu mun yi zama ran Asabar. Mutanenmu sun yi zama a AES ran Asabar. Sun gayi cewa in ka saurare su da basira, za ka gane cewa su ba sa faɗa da talakawa na yankin cikin CEDEAO. A'a, suna da matsaloli ne da shugabanni, saboda shugabannin nan su ne suke ɗaukan dokoki, su ne suke gwada hanya da ya kamata a bi. To hanyoyin nan kuma duk mun gani. Yau sai muka samu matsala ma da tsakanin ƙasashe na Turancin Ingilishi da masu bin Faransanci da masu bin Portugal, da duk kowane hanyar su daban ne. To yanzu duk hanyoyin sun haɗe, duk Faransa suka yi. Kaga dai mun gani kamun su su yi nasu zama, sai da Tinubu ya zo, ya je watakila ya ɗauko, mai ake cewa, ya ɗauko umarni don daga can ƙasar Faranshi. Ka gani? To amma mu namu ba su ko ina ba. Sun taru, sun zamna, kuma sun faɗi ra'ayinsu. Sun ce da na ɗaya an bar CEDEAO. Na biyu, za a yi hulɗa in CEDEAO ta yarda tsakanin AES da CEDEAO. Kuma déjà sun ba da dama radda wannan wa'adin ya cika, ka san kamata a ce a zamana a yi sabon tsari. Suka ce a'a, sun ba da dama a ci gaba kamar yadda ake yi da, amma a hukumce. Kamar misali tsakanin, me yake da suna, jama'a, an ba jama'a dama mai yin kasuwanci, don mai zuwa ziyara, mai yin bulaguro ya ratsa ya wuce, ko wanda bulaguro zai ɗauko shi daga wani wuri ya sabke shi, sa'an ya ɗauke shi ya yi wani wuri da shi. A yi zama irin na da, ba a buƙatar kowace takarda ga kowa, ya zamanto kana da takarda ka irin ta da. Ai kaga wannan harka ce ta masu hankali, ka gane ko? Don kenan sun gwada cewa su mu bu mu ƙi 'yan Najeriya ba, bu mu ƙi ƙasashen da suke kewaye da mu ba, wanda suke cikin CEDEAO, ka gane? Amma bu mu yarda da siyasar shugabanninsu ba. Daga wajen siyasa wannan wani abu ne daban, amma daga wajen rayuwa, daga wajen zamantakeya, duk mun yarda da abin da ake yi da, a ci gaba da shi. Sai in ya zamanto wanda ya shigo nan ya shigo da wata manufa wanda an gane cewa manufan nan ba ta kirki ba ce, to wannan za a tsaida shi. Kuma ai a dama haka ake yi. To kaga wannan abin da ya fito daga wurin mu kenan. Su kuma me suka yi? Zaman su na fari sai suka taka doka. Kaga radda muka ce mun hita daga CEDEAO, mun hita dundundun daga ran da muka yi déclaration, suka ce a'a, bai yiwuwa mu hita ran nan. Lalle mun hita, amma sai mun zauna matsayin shekara guda, a zauna ana sa wiwi. In Allah sa an sasanta, mu komo. In Allah sa ba a sasanta ba, bayan shekara guda shine wannan huta take tabbata. To kaga yanzu sai suka zauna suka ce ai sun ƙara mana wata 6. Ina suka gano wannan? Wannan sabon al'amari ne, babu shi a cikin kundin su, babu shi a cikin tsohin takardun su. Kaga wannan ma ya tabbatar da cewa suna taka dokoki, daman dokokin suke takawa. Ka gani? Mu kuma mun ka ce tsaye taka dokokin nan ya kamata a tsaye da haka nan. Duk abin da ba a yi shi da ba, ka gane, ita doka ba a yin ta yau a ce ta aiki bara. In aka yi doka yau, to tana aiki ne zuwa gaba, ka gane? Amma ba abin da ya wuce ba. Lokacin da muka ce mun hita, babu zancen shekara 1 da wata 6 ko shekara 1 da kwana 6, babu. Kurum shekara 1 ne aka ce shekara ta cika, to sai a rabu. Yanzu in akwai halin da za a koma, to sai su gani menene muka tuhume su da su a matsayin su na shugabanni, sai su gyara, sai a gani wace irin tahiya za a yi tare. Tunda ana iya tahiya tare. A daman ai kowace ƙasa ai tana ikon kanta daban ne, duk da ana cikin CEDEAO din. Shugaban Niger ai ba da umarni Najeriya, shugaban Najeriya bai ba da umarni Togo ko Ghana ko Cote d'Ivoire. Kowa daman yana ikon ƙasan shi ne, ka gane ko? To amma mun ce muna son a yi zama ne na kirki. Muna so mu ya zamanto an kai inda za a ce waɗannan ƙasashen namu uku sun zama ƙasa ɗaya, sun yi shugabanci guda. To haka muke so gaba ɗaya Afirka a ce an sama mata shugabanni guda ɗaya tak, wanda in za a magana duk duniyar nan, in za a magana da Afirka, to ya zamanto shugabanninta guda ne kurum. In suka zo kamar yadda ake Rasha, kamar yadda ake Amerika, kamar yadda Turawa suka haɗu ƙasashe 27 suka zama ƙasa guda. To haka muke son a zama. Mu muna ganin hucewa shine ya zama mafi alheri. A dibi misali a gani, in za a shiga, in za ka ƙetare tsakanin ƙasa da ƙasa na CEDEAO ɗin, ba na wani wuri ba. In Najeriya zaka, in Benin zaka, ba layi ake ba da shikakka a hannu ko rala kadari a hannu. Duk irin takardun da kake da, in ka zo sai ka ba da wannan kuɗin. In ka ce ka za su ci su ba ruwansu. To wannan abin da ake yi, kai kana ganin kamar shugabanni ba su da labari ne?
Yana yiwuwa a ce an yi wannan abun, ɗan ƙaramin soji ko ƙaramin polis ya yi wannan abun wanda ba tare da ya san yana da kariyar shugabannin shi ba? Su shugabanni ba sa balaguro ne? Wasu shugabanni na wasu ƙasashen ba sa zuwa suna gani abin da ake yi? Wanda mataki aka taɓa ɗauka shekara nawa yau? To saboda shi wannan abubuwan duka ƙarya ce. Ka gane ko? To ya kamata mu rabu da wannan ƙaryace-ƙaryacen, mu koma a yi gaskiya. A cikin shekara guda da suka bamu, wanda dokoki suka bada, me suka yi? Me suka yi ma 'yan ƙasa? Me suka yi na gyara? Tunda takardun duk akwai dokokin, me suka yi na aiwatar da waɗannan dokokin? Abinda mutum bai yi cikin shekara guda ba, wanda yake doka ta ba shi dama, shine zai zo ya ƙirƙira wata 6 ya ce zai yi cikin wata 6. Ka san ba gaskiya ba ne. Babu gaskiya a ciki. Déjà cewa za a yi cikin wata 6 taka doka ne, tunda babu shi cikin tsari. Ita doka ai ka san ba ta tahiya, ba a yin ta in ka ga dama ka yi dama, in ka ga dama ka yi hagu. A'a, abu ne wanda gashi na an ƙirƙira shi ga yadda za a yi. In an gani bai yi, tun kamun a kawo wannan lokacin ne ake canza shi. A ce a maimakon a ce ƙasa ta yi shekara guda, ya kamata ƙasar da ta ce ta yi ta yi shekara guda da wata 6. Da an sa cikin kundi, da mun iske cikin kundi, da haka za mu yi. Ka gani? Wannan duka yana kwatanta cewa ba da gaske suke ba. A cikin ana faɗin su gyara zamansu, ba mun gani yadda Christopher Musa ya zo Maiduguri ya kirawo Faransawa, aka ce za a ba su wuri su zamna ba? To ina gaskiya take a cikin nan? Abinda Ingila ba ta yi ba shine Faransa za ta yi, ko kuma abinda Faransa ba ta mana ba shine za ta musu? Ya kamata mu riƙa aiki da hankali. Ko sun manta da yaƙin Biafra? Sun manta da yaƙin Biafra, Faransa ce ta asasa shi? Sun mance da cewa a lokacin nan mu muna ƙarƙashin Faransa, amma mu muka ki ba da dama a raba Najeriya? Yau da akwai Najeriya ne, da sai da kira ta wani abu daban. Ka gani? Ya kamata mutane su san abin da mutum ya yi yau, duk wanda ya saci, kamar yadda Bature yake cewa, duk wanda ya saci kwai, in ya samu daman sata sa, yana sata shi. Duk wanda ya taka ƙaramar doka, in ya samu damar taka babbar doka, yana taka ta. To su bisa wannan tsarin ne suke. Mu kuma muna so mu komo bisa tsarin da in an ka sa doka, komin kankancin ta a bi ta. Saboda shi nake kira ga shugabanninmu na AES, ka gane ko, ya zamanto a ce yau in ka hito daga Mali za ka zo Niger, kawai kai kamar ka hito daga garinku ne za ka kasuwar garinku. Ya zamanto a ce baka shi komi ba, babu kangi, babu zancen ka ba wani kuɗi. Ka gani? Babu zancen a sa wata takarda sabuwa daban wanda za ka ba da kuɗi saboda ita. Ya kamata a ce yau muna da corridor guda, tunda an rihe hanyar Benin, muna da corridor wanda in mun kawo kayanmu, mun ɗauko kayanmu sun ka zo Lome, daga Lome za mu biyo ta Burkina, daga Burkina mu zo ƙasarmu. To ya kamata a ce da ka lodo kayanka daga Lome har ka zo ƙasar nan, kar ka ji komi, babu wani kangi kurum. Lalle wannan harka ta ta'addanci, wannan mun sani abu ne wanda aka tsara, wanda yau Faransa, wannan ba Faransa kaɗai ba, da Faransawan da Union European da ƙasar America duk suna ba da ƙoƙarin su ƙwarai saboda kar wannan abun namu ya tabbata. A gane ko? Kakane suke son su yi, su gaza tabbatar da shi saboda su karyar da zukatan mutane 'yan ƙasa. Mu ce a wannan abun ai su Cani su Kwaita ba su iya yin wannan abun. Ya kamata a koma wancan tsarin na da. To in Allah yarda ba a koma wancan tsarin na da. Kuma muna kiransu dan Allah da Annabi su riƙa sa nazari, su riƙa sa hankali, su san abin nan ba sai an je bisa wata ba ne za a nemo shi. A'a, nan ƙasa. Menene talaka yake so? Wani irin kangi ne talaka yake ciki? Wace irin wahala ce ake cikin ana tahiya cikin balaguro? Su hidda mutane waɗannan abubuwa. Inda ya kamata ɗan Mali cikin ƙasar shi in zai ƙetare ƙasar shi, in zai biya jika 5, ya kamata ɗan Nijar in ya zo zai ƙetare wannan ƙasar ya biya jika 5. Ka a ɗora mishi jika guda akai saboda shi ɗan Nijar ne. Dan me? Saboda tunda mun haɗe mun zama guda. Akwai wata tax da ake biya da jika 3 a Burkina, motocin mu za su ƙetara, an maida jika 30. Saboda mi? Saboda mi? Ya kamata a cire wannan kuɗin, a maida su jika 3 su na da. In kuma akwai dalili, to a gaya mana dalili. Kuma amma dalili yanda ya shahi ɗan Nijar, shahi ɗan Burkina haka. Abin da ɗan Burkina ya biya, haka ya kamata ɗan Nijar ya biya. To mu muna kiran su ga haka. Ka gani? Kar a yi tsangwama. Inda ya kamata in mutum ya zo ya yi minti 10 ya tafi, a bar shi ya minti 10 ya tafi shi. Kar a bar shi ya kwana. In an bar shi ya kwana, to an buɗe mishi, an buɗe wata kafa ta sai ya ba da wani abu. In aka zo motoci suka taru, ya kamata a san waɗanne motoci ne suka fara zuwa. In za a hitar da su, su ne kamata a hitar da su. Bai kamata motoci 1000 suna nan sai a ɗauko wasu 100 saboda za a amshi wani abu daga hannunsu. Don haka ake.